Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV. Sauke kwamishinoni daga muƙaminsu yana ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Dauda Iliyasu ya fitar, inda ya bayyana cewa waɗanda sauyin ya shafa sun haɗa da kwamishinan muhalli da kuma na musamman kan harkokin jiha. Kazalika, gwamnan ya sanar da naɗin Injiniya Muhammad Habib da Ibrahim Halal Alhassan a matsayin wanda za su maye gurbin, tare da bayyana naɗin Farfesa Yusuf Gana Balami a matsayin shugaban hukumar kula da makarantun sakandare ta jihar Borno. To a nan kuma wata babbar kotu a jihar Katsina ƙarƙashin mai shari'a II Mashi ta yanke hukuncin kisa ga wasu ma'aikata biyu kan samunsu da laifin kashe tsohon kwamishinan kimiyya da fasaha na jihar Katsina, Rabe Nasir. Waɗanda aka yanke wa hukuncin sun haɗa da Shamsu Lawal, tsohon mai gadin gidan, da mai dafa abinci Tasi'u Rabi'u. Yadda Abdulmuminu Jibrin Kofa, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a fadar gwamnatin da ke Abuja a ranar Laraba 30 ga watan Yulin 2025. Daga ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya riga ya kwashe watanni 6 yana mulki a ƙasarsa. Ayyukan da ya yi a waɗannan watanni sun bayyana ƙasashen Afirka ƙarara cewa Afirka ba ta cikin jerin fannonin da ƙasar Amurka ta bai wa fifiko. Daga fagen wasanni, tsohon ɗan wasan tsakiyar Barcelona Carles Perez yana kwance a asibiti a ƙasar Girka bayan da wani kare ya cije shi a al'aurarsa yayin da yake yawo da nasa karen Artemi a wata unguwa a Thessaloniki ranar Talata. Ƙarshen takaitattun labaran kenan.